Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi sarrafa hotuna. Shirin da muke yin shi da harshen Hausa da mutane su amfana. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muke na mu koyi sarrafa hotuna. Kamar yadda kuka sani, yawanci ina kawo application wanda suka shafi wayar hannu ko kuma kwamfuta wanda mutane za su amfana da shi. To yau ina so zan yi magana ne akan wani application, wato Audio Spectrum ko kuma audio visualization. Idan kana amfani da WhatsApp, zai maka amfani wajen yin status, haka kuma idan kana amfani da YouTube, zai maka amfani wajen ɗora bidiyo a YouTube. To, shi dai wannan application ɗin sunansa Abe Player. ABE double E ne, ABEE ga ta nan. Idan ka taɓa wannan application haka, in ya buɗe, abin ba wani wahala. Idan ka taɓa, ka sake taɓa ta haka, za ga wani ɗigo-ɗigo guda uku. In ka taɓa, zai baka dama ga library. Idan ka shiga library, wannan duk audio ɗinka ne. In baka gan shi ba, za ka yi searching a nan. Za ka rubuta haka, ka rubuta sunan da ka rubuta akan audio ɗinka. Idan kuma ka gan shi, sai ka dawo baya, sai ka zo visualizer. Idan ka taɓa wannan visualizer ɗin ya buɗe haka, kaga wannan da ita ne sunan da ka rubuta akan MP3 ɗinka ko kuma audio ka shine zai bayyana a saman abin. Sai ka kunna shi haka, a gani. Idan kuma kana son canjawa, za ka iya sake komawa ka taɓa wannan abin guda wani ga round nan box guda huɗu. Idan ka taɓa shi, wannan duka da kake gani visual ne da spectrum da sauransu na MP3. Duk wanda ka taɓa za ka yi amfani da shi. Akwai wanda yake ake customizing, amma yanzu tunda muna gabatar da software ne, zuwa gaba zan dawo in nuna muku yadda za ku yi customizing. A nan dai duk wanda ka taɓa zai canja maka visual ɗinka, a gani. Kuma shi ɗin ne normal, za ka ga yana bin
Kannywood na iya dakatar da jaruman nan guda biyu, wato Maryam.
Yawa, kaga yana bin asalin muryar ne. To wannan shine application na farko da nake so zan yi bayani a kansa a wannan bidiyo. Sai kuma application na gaba wanda shi ma zan yi bayani a kansa. Shi kuma wannan application na recording ɗin audio ne ga masu yin karatu ko littafi ko wani abu da waya. To wannan application ɗin shi ma zan gabatar da shi, amma sai a bidiyo mu na gaba idan Allah ya nuna mana. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Muna miƙa godiya ga ma'abota wannan tasha tamu da comment da liking da kuke mana. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Inda rai shi ba zai gushe ba. Sallama nake yi, sallamar so irin ta ƙauna gare ki ya abar so, taimaka karki ba da raina.